Sukaina ta ce da shi, "Babana Hussein, ina labarin babbana Abbas?" La ilaha illallah. Al-Imam al-Hussein alaihi salam ice da ita, "Azzamallahu lakil ajr, Allah ya girmama ladanki da shahadar babbanki Abbas." Sukaina ta ɓarke da kuka. Lokacin da kukanta ya tsananta, sai Sayyida Zainabul Kubra salamullah alaiha ta fito tana kururuwa, tana cewa, "Wayyo Allah, dan uwana Abbas." Shine abin da ya faru, abin da ta faɗa tarihi ya sajjala girman Al-Abbas wajen Sayyida Zainab. Tana cewa, "Wa dai'atana ba'dak, wayyo shikenan mun tozarta tunda babu kai Abbas." Hamil hamiya, kafilu Zainab. Mata suka dinga kururuwa suna kiran, "Wa dai'atana ba'dak, wayyo Allah mun tozarta bayan ka ya Abbas." Allah Allah. Al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa wahidan faridan, la nasira lahu wala mu'in, shi kadai ƙwallon kwalba, mai agaji babu mai taimako. Lokacin da al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa babu iyali, babu dangi, babu sahabbai, ba mataimaka, yana kallon su kamar wato ragunan layya. A nan ne al-Imam al-Hussein ya fito cikin sahabbansa. La ilaha illallah. Mashhad na al-Imam al-Hussein a wannan lokacin akwai tada hankali. Sai ya zo kan sahabbansa da aka kashe, ya zo kan Zuhair ibn al-Qain, taɓa shi, "Zuhair, Zuhair, ka tashi, in bacci kake ka tashi." Matsa kusa da Burair, "Burair, ka tashi, ka tashi, idan bacci kake baccin yayi tsayi. Ya abtal safa wa ya fursan al-haija." Ina musu kirari, "Ana imamukum Hussein, ni ne shugaban ku Hussein. Idan bacci kuke lokacin taimakon yayi, ba kowa. La ilaha illallah. Ku tashi ku taimake ni." Zainab daga khaima ta rugo a guje ta rungume shi tana kuka. Suwa kake kira? Waɗanda kake kira jikkuna ne ba tare da rawuka ba. In ka kiraye su ba za su ji ka ba, in sun ji ka ba za su amsa maka ba, in sun amsa maka ba za su iya taimakon ka ba. Al-Imam al-Hussein alaihi salam sai daga murya yana kururuwa, "Hal min nasiri yansurni, hal min mugisi yughithuni, hal min dhabi yadhubbu an harami rasulillah." La ilaha illallah. Al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam a cikin wannan kururuwa yake cewa, "Hal min mu'inin yarju ma inda Allahi fi igathatina." Akwai wani mai taimakon mu da zai fatan in ya taimake mu Allah ya alƙawarin akwai sakamakon da zai masa? Ina wannan halin ne al-Imam al-Hussein alaihi salam, Sayyida Zainabul Kubra ta gabato masa da ɗansa jariri mai wata 6 da ake kira Abdullahi Radi. Ta ce, "Gashi nan, kai ban kwana da shi." Allah. Mahaifiyarsa ita ce Rabab bintu Imr al-Qais. Al-Imam al-Husayn ya ɗauke shi ya zaunar da shi akan cinyarsa. Amma wannan yaro, abinda zai baka sha'awa, abinda zai baka tausayi, tausayi, yana zaune kan cinyar mahaifinsa amma yana kaɗa harshe saboda tsananin kishirwa. Shi yasa ranar 11 ga watan Muharram, bayan yawmul ashir, kafin a kora iyalan manzon Allah zuwa Kufa, an shayar da su ruwa sun sha. Mahaifiyar wannan jariri da ake kira Rabab sai ta ga da ta sha ruwa mamanta ya ciko, sai ta tuna ɗanta ya yi shahada, jariri watansa 6 da kishirwa. Al-Imam Hussein shi ya tona ramin da ibin ne shi. Sai ta garzayo inda aka binne ɗanta jaririn nan, sai ta sa hannu tana tone ramin, tana tone ramin, har ta je inda Abdullahi Radi yake. Sai ta ɗauko shi tana cewa da shi, "Abin da ka nema ka rasa yanzu ya samu, tashi ka sha mama."
Ka tashi ka sha. La ilaha illallah. Har sai da Sayyida Zainabul Kubra ta zo kanta tana cewa ki haƙuri, ba zai iya sha ba, ba zai iya sha ba. Zainab ta kama Abdullahi Radi ta mai da shi makwancinsa, ta mai da ƙasa ta rufe shi. Al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam ya ɗaga wannan yaro Abdullahi Radi yana kururuwa cikin wannan tawaga, yana cewa da su: "Ya ku jama'a, idan ni kuna tumata da wani laifi, kuna tumata da wani abu da na yi muku, wannan yaro ne watansa 6, ba shi da laifi. Ga ƙishirwa ta galabaitar da shi, waye zai taimake shi da makwarwar ruwa ɗaya wannan yaro sha? Idan kuna ganin in kun ba shi zan amfana, ku karɓi yaron ku tafi da shi wajen ku, in kun sha da shi ku dawo min da shi." A wannan lokacin ne Harmala Ibnu Kahil al-Asadi yake cewa da Imam Hussein: "Ka yi jinkiri, yanzu za mu shayar da shi." La ilaha illallah. Al-Imam Hussein yana riƙe da wannan yaro yana jira ya ga ta ina ne za a shayar da shi, ta ina ne ruwan zai zo masa. Sai ya Harmala ya saita wuyan wannan yaro da kibiya, ya harbi wuyan Abdullahi Radi. Wannan kibiya ta yanke wuyan Abdullahi Radi. Fa zabahahu min alwarid ila alwarid. La ilaha illallah. Al-Imam al-Husayn ba abin da ya ji sai abu guda biyu. Na farko, rakin yaron ya firgita ya makale hannun Abi Abdullahi al-Husayn. Sannan sai ɗumin jinin yaron da ya dinga biyowa hannun Abi Abdullahi al-Husayn alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya ga yaro an yanka shi, sai ya juyo da shi wajen Zainabul Kubra, yana cewa da shi: "Ku karɓe shi, ku mai da shi wajen mahaifiyarsa, sun riga sun harbe shi." Al-Imam Hussein ya tar jinin Abdullahi Radi, ya watsa jinin Abdullahi Radi zuwa sama, yana cewa: "Ya Ubangiji, kada wannan jinin ya sauƙi a gare ka fiye da jinin ɗan taguwan Salih da aka yanka. Ubangiji, ka tsare musu nasara daga gare ka, ka ɗau mana fansa domin sun zalunce mu. Allah, kai ne mai kallon abin da ya faru gare mu." Sannan Al-Imam Hussein ya sauka iya wannan yaro sallah, ya sa takobin sai tona makabari ya rufe shi. Fa yanzu Al-Imam Abi Abdullahi Hussein ya wayi gari babu kowa sai shi kadai a fagen daga. Al-Imam Hussein alaihi salatu wassalam, lokacin da ya nufin fita fagen daga, ya ɗauko wata jubba da rawanin Manzan Allah, ya sake shi da jela guda biyu, ya ɗauko a bayan Manzan Allah, ya ɗauko takobin Imam Ali. To ya fita yana mubaraza, yana yi wa kansa rajazi cewa: Ana al-Husayn ibn Ali, alaitu alla anthani ahmi iyalatu abi amdi ala dinin nabi. A nan ne Umar ibn Sa'ad idan ga kururuwa yana cewa da su: "Kun san fa wannan ɗan Ali bin Abi Talib ne, babansa shine wanda ya yaƙi Larabawa." Sashin marwaita yana cewa ban taɓa ganin mutumin da aka ƙararwa da dangi da sahabbai ba, amma yake da ƙarfin zuciya da ƙarfin iya yaƙi kamar al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam. Domin ya zama al-Imam al-Hussein duk inda ya sa gabansa sai ka ga barada ne suke zuba. Al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam ya dinga yin kansu yana yawan maimaita faɗin Ubangiji na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lokacin da Shimru ɗan Ziljawshan ya ga yadda al-Imam al-Husaini shi kadai yake zubar da barada, sai umarci masu harbi da kibiya cewa su dinga harbin al-Imam al-Husain. To anan ne fa suka dinga yi wa al-Imam al-Husain ruwan kibbau har sai da jikin al-Imam al-Husain ya koma kamar jikin bushiya, kamar jikin bushiya. Wato ba inda za ka saka gurbin hannu inda babu kibiya a jikin Abi Abdullahi al-Hussein. Ana cikin haka ne sai suka zo kuma suka shiga tsakanin al-Imam al-Hussein da iyalansa, suka hana shi komawa wajen iyalansa. A nan ne al-Imam yake cewa da su: "Wailakum ya shi'ata ali Abi Sufyan, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna yawmal ma'ad, Fakunu ahraran fi dunyakum hadhihi warji'u ila ahsabikum in kuntum urban kama taz'umun. Kai canku ya ku shi'ar Abi Sufyan, in ma ba ku da addini, ba kwa tsoron ranar makoma, ku zama ‘yantattu a duniyar kuma na ku koma zuwa ga kawukanku idan ku Larabawa ne. Shi Balarabe bai keta alfarman mace. Fanadahu Shimr. Shimr ya kira al-Imam al-Hussein, ice: "Ma taqulu ya ibna Fatima? Dan Fatima, me kake faɗa?" Al-Imam al-Hussein ya ce: "Aqulu, ina cewa ana allazi uqatilukum, ni ne nake yaƙakku, wa antum tuqatilunani, ku kuke yaƙana. Wan nisa'u laysa alaihinna junahum, mata ba su da laifin komai. Kwana wawayenku da jahilanku bisa farwa iyalaina matakar ina raye." Shimr ice: "Za a yi ma haka ya dan Fatima." Sannan Shimr ya daga muryarsa yake cewa: "Ku nufo shi mutumin, ku rabu da iyalansa." Suka nufo al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam. Amma a wannan halin al-Imam yana cikin tsananin kishi, yana neman a bashi ruwa. Al-Imam alaihi salatu wassalam a wannan halin ne ya kutsa da dokinsa zuwa wato Naharul Furat. Da ya shiga domin ya sha, sai ga dokin ma ya sunkuyi da kai zai sha. Shine al-Imam al-Hussein ya ce da shi: "Anta adshanun wa ana adshanun, wallahi la dhuqtu al-ma'a hatta tashrab." Shi kana jin kishirwa, ni ma ina ji, wallahi ba zan sha ba sai ka fara. Jin hakan, farafa al-farsu ra'sahu ka'annahu fahima al-kalam, sai dokin ya ɗage kansa kamar ya fahimci abin da Imam yake faɗa. Lokacin da al-Imam al-Husayn ya kai hannunsa zai sha ruwa, sai Jundu ibn Sa'ad ya ɗaga murya yana cewa: "Ya Husaini, kana so ka ji daɗi da ruwa? Gashi can an farwa iyalanka ana keta alfarmasu." Ai jin wannan yasa al-Imam ya watsar da ruwa ya nufo haima. Lokacin da ya nufo haima, ya fasa makiya daga sansanin iyalansa. Sannan al-Imam al-Husayn alaihi salam ya zo zai ban kwana da iyalansa. Lokacin da zai ban kwana yana cewa da su: "Ista'iddu lil bala, ku shirin haɗuwa da bala'i, ku shirin haɗuwa da bala'i. Ku sani Ubangiji maɗaukaki shine zai kare ku, ya kiyaye ku, ya tserar da ku daga sharrin makiya, zai sanya ƙarshen al'amarin ku ta zama alkhairi, zai azabtar da makiyanku da nau'o'i na azaba, zai musanya muku da wannan bala'i da nau'o'i na ni'ima da karama. Kada ku yi kokonto, kuma kada ku faɗi a cikin wato da harasan ku abin da zai tauye ladan ku." Al-Imam al-Husayn alaihi salatu wasalam ya waiga ya kalli ɗiyarsa Sukaina, wacce Imam yake siffata ta da cewa mace ce mai nutsewa a cikin sha'anin Allah. Sai ganta tana kuka, tana kuka, tana kuka. Sai matso da ita yana mai rarrashinta: "Sukaina, me yasa kike kuka?" Sai ta ce: "Abin da yasa nake kuka shine na ga kamar ka miƙa wa mutuwa wuya." Ma yubkiki ya Sukaina? Qalat: araka ka annaka qad istaslamta lil maut, ka miƙa wa mutuwa wuya. Al-Imam al-Husayn alayhi salam ya ce da ita: wa kaifa la yastaslimu lil mauti man la yajid lahu nasiran wala mu'ina? Sukaina, ta yaya wanda bai da mai agaji, bai da mai taimako, ta yaya ba zai miƙa wa mutuwa wuya ba? Wannan shi ne dalilin da ya sa na miƙa wa mutuwa wuya. Hazal wada'u azizati wal multaqa yawm al qiyamati inda hawdil kautsari, fad'i al buka'a walil asari tahayya'i, wastash'iri as-sabr al jamil wa badiri, وإذا رأيتني على وجه الثرى دام الوريد مبضعا فتصبري. سكينة عليها الصلاة والسلام